Safiya farin cikin raina. Da fatan kin tashi cikin ƙoshin lafiya.
Barka da safiya, annurin zuciyata. Da fatan kai ma ka tashi lafiya.
To yanzu me kike yi? Domin akwai wani labari da nake so na baki mai daɗi.
Ba abin da nake gana a zaune a gindin murhu zan damu.
To albishirinki.
Goro.
Mun yi magana da Mummy, ta ce za ta zo gidan akan maganar auren mu da ke.
Nihal.
Amma da gaske dan Allah?
Allah da gaske nake miki. To wannan ihun da kika yi kuma na menene?
Kai amma na ji daɗi, ban taɓa jin labari mai daɗin wannan ba.
Ke. Da wa kike waya haka?
Abba, Safaras ne.
Safaras. Ba na yanke alaƙa kuke da Safaras ba, na ce ki ƙara kula shi, ke ƙara kula ki ba. To bari ki ji, duk mutumin da yake son ya aure ki to ya turo magabatansa su zo mu magana baka da baka ni da su. Kin ji na gaya miki ko?
To Abba, insha Allah hakan zai ƙara.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya.
Ah, Hajiya, ban gane ki ba.
Sunana Hajiya Madina, mahaifiya ga Safras.
Waye kuma Safras?
Waye Safras kake tambaya? Kenan yarku bata yi muku bayanin sa ba kenan.
Eh, bai sanar da mu ba.
To ɗana ne, shine wanda yarku take so. Shi yasa na zo mai magana akan auren.
To Hajiya, wanda abinki haka ake zuwa neman aure? Ai uba ake turowa ya zo neman aure ba uwa ba.
To idan kuma ya kasance ba shi da uban fa?
In bai da uba sai a turo wani wakilinsa daga cikin ahalinsa ko makota ma aka turo yayi.
To ni ba haka nake harkata ba. Ɗana ni nake wakiltar duk harkokinsa. Saboda haka in za ku ba mu auren ƴarku, ku ba mu.
Aiko ba zai yiwu ba. Ta ya za aiko mu ba dan mace aure? Mu ɗauki yar mu ba dan mace, wallahi ba zai yiwu.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Ina nufin ɗanki bai da tar.
A dakata Amina. Shikenan, tunda dai haka kuke buƙata, to za mu zauna mai shawara mu ga abin da ya kamata.
Wani irin bincike kuma? Ai ɗana Safras yana da ilimi, sannan kuma ina da kuɗi. Idan ƴarku ta shigo inuwar mu za ta ji daɗi sosai.
A'a, ai ba wai kuɗi ne ko wani asali ake so da nagarta da kuma nagartar wanda za a aura. Shi ake nema an za a nemi aure.
Ku da matsiyata ba ku da abokan hamayya sai mai kuɗi. In ban da ma kaddara, me zai kasa Safras zo neman aure cikin wannan kangon?
Kin ga da Allah dakata Hajiya. Baki fa isa ki zo gidanmu ki ci mana mutunci ba. Wannan kangon da kike magana a kansa guntun gatarinka ya fi tsari ka bani. Yauwa. Zakaran karakuminka. Kawai ku tashi ku fice ku bar mana gida. Cikin girma da arziki sawun ki alkafa. Maza. Da hanya.
Hajiya, kin ga tashi mu tafi, mutanen nan ba mutunci suke da shi ba, mu tashi mu bar kangon nan.
To har ke?
Kin ga rabu da su. Tunda kun ce ba ku da mutunci, na zo muku girma da arziki kun ki. To zan nuna muku ko ni wace ce a garin nan.
Ke din banza ke din wofi, billahi lazi ku fita ƙarfin da ku tara a cikin gidan nan.
Haka kika ce?
Ba abin da ya dame ni da kuɗi Tara miki gajiya.
Haka kika ce?
Nihal.
Ki gaya min gaskiya. Me ya faru tsakanin mahaifinki da mahaifiyata lokacin da kike gidanku?
Na gaya maka lokacin da mahaifiyarka ta zo bana gida.
Akwai matsala wanda idan ba mu yi a hankali ba, wallahi za ta iya rubuta duk wani farin cikin mu ni da ke.
Na shiga uku. Surprise, me ke shirin faruwa da mu ne?
Mahaifiyata ta zo gidanku da farin ciki, amma ta koma gida da baƙin ciki.
Mummy, ya na ga kin shigo gidan nan kaman jikinki a sanye kuma ranki a ɓace.
Yanzu yadda nake a garin nan har akwai wani talaka da zai min haka?
Babu. Waye wannan? Waye taɓa minki?
Gidan da ka tura ni neman maka aure, nan ne suka yi min abin da raina bai yi daɗi ba.
Mummy, waye a cikin su? Waye miki wani abu?
Ina so in gaya maka cewar wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Mummy, da girman Allah ki haƙuri. Dan Allah kar ki mun haka. Wallahi Nihal ita ce rayuwata. Dan Allah kar ki ƙoƙarin raba ni da ita, kin ji? Dan Allah.
Ai in gaya maka, Idan kaga an yi wannan auren, sai dai ubanta ne kaskantar da kansa ya zo ya durƙusa a gabana ya bani haƙuri, sannan za a yi.
Momi.
To kin ji abin da ya faru tsakanin mahaifinki da Hajiya.
To yanzu menene?
Mafita ɗaya ce, mahaifinki ya je gaban Hajiya ya tsuguna ya bata.
Mahaifina ya je gurin mahaifiyarka ya tsuguna ya bata haƙuri? To wallahi ba ta isa ba.
Me kika ce? Nihal!
Nihal!
Da na kin ɗau zafi lokaci guda. Ina ga wannan ai ba wani abu ba ne. Dan na ce mahaifinki ya je ya risina a gaban mahaifiyata ya bata haƙuri. Hakan fa ba yana nufin wulaƙanci ko ƙasƙantar da kai ba ne.
Ƙasƙanci ne Safras, kuma wulaƙanci ne, wulaƙanci ma mafi muni. Kana son ka nuna mini cewa mahaifiyarka ta fi mahaifina saboda tana da abin duniya?
A'a, ni ba haka nake nufi ba. Amma idan a haka kika fahimce ni, dan Allah ki haƙuri. Nihal, kin san ina son ki, kuma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Dan girman Allah ki bar wannan maganan ya wuce, kin ji?
Ni ma ina son ka Safras. Kai ma ka sani. Amma so ba zai rufe min ido ba ka wulaƙanta min mahaifi ba.
Ke, Nihal, Nihal, ke, me kike anan? Kai, kai, me kake anan ƙofar gidan? To bari in gaya maka, daga yau sai yau ne maka iyaka da ita, kan ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. In ka kuskura na kuma ganin ka, sai na ci mutuncinka, sai na ma rashin mutunci, sai na rufe ido na akan ka.
Baba.
Kai ka ce komai. Ke kuma na gaya miki kan ƙara ganin ki da wannan yaron, kin ji abin da na gaya miki. Ba za ki ci da ni komai ba. In dai na isa mahaifinki, ni na haife ki. To daga yau sai yau ba na son in ƙara ganin ki da shi saboda ki kare mutunci na, ki kare mutuncin mu. Kin ji abin da na gaya miki ko? Shige gida! Shige!
Nihal.
Kai, Nihal ɗin uwaka? Me za ka ce da ita?
Baba, dan girman Allah ka yi haƙuri. Wallahi muna ƙaunar junanmu. Dan girman Allah kar ka yi ƙoƙarin raba mu. Na san mahaifiyata bata kyauta ba. Amma ni da kaina wallahi zan gyara al'amarin, dan Allah ka yi haƙuri.
Na ji, ta ina ka fito?
Ta nan.
Ta nan ka biyo? To koma ta nan. Tashi ka shiga motar ka tafi ka bar gurin nan. Tashi mana! In ba ka ba sai na ci mutuncinka. Shiga motar ka ka tafi. Ka shiga motar ka tafi wani a. Ke kuma ba zan ma tafi sai ya tafi. Sai na ga ya bar gurin nan.
Hello, Nihal. Daga ni har ke muna cikin wani irin yanayi na damuwa. Baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwarmu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Kaina ya kulle. Dan Allah Nihal ki samar mana mafita. Wallahi idan na rasa ki mutuwa zan yi.
Ni kaina a gaɓar mutuwar nake Safras. Idan na fara ji a raina. Wannan dare shine dare na na ƙarshe a duniya. Zuciya ta bugawa take yi. Tamkar an ɗora min dutse a kaina. Wallahi Safras, komai zai iya faruwa da ni daga nan zuwa wayewar gari.
A'a Nihal, a'a Nihal, wallahi idan kika mutu ni ma mutuwa zan yi. Kuma ni ina ji a jikina wallahi ba za mu mutu ba har sai burinmu ya cika.
Ta wace hanya burinmu zai cika Safras? Bayan iyayenmu sun rusa komai.
Kin ga, kada ki karaya, ni na samu mana mafita.
Wace irin mafita? Faɗa mani ina jin ka.
Nihal, guduwa za mu yi. Mu gudu kawai mu bar garin nan su neme mu su rasa.
Guduwa? Safras, ba zan iya gudu ba. Ba zan iya gudu na bar mahaifina ba. Mahaifina iya ƙaunata. Ta yaya zan iya tafiya in bar shi?
Nihal, inda mahaifinki ke son ki kuma ke ma kike ƙaunarsa. Ni ma haka mahaifiyata tana sona, ni ma kuma ina son ta. Amma in har kina sona Kuma kina so burinmu ya cika na mu zama ma'aurata ni da ke. Dole sai mun yi amfani da shawarar da na kawo mana. Shi ne kawai mafita ne.
A cikin wannan daren, Safras ya yi nasarar hure mana kunne kan mu bijire maganar iyayenmu. Ya yi nasara ne saboda ya san cewa ina son shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da kuka gudu, wani gari kuma kuka tafi?
Ba wani gari muka je ba. A cikin garin nan Safras ya kama mana wani ƙaramin gida. Babu wanda ya san inda muke. Idan ya zo da yamma gurina da daddare sai ya koma gidansu ya kwana. A haka muka ci gaba da jibantar rayuwarmu. Tun ban sake jikina da shi ba, har ya zama na sake jikina da shi. Ba na jin kunyarsa. Haka ne wani abin duk ya zo ya faru.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa.
Nihal.
Nihal, Nihal.
Ya kamata ki yi ƙoƙari ki cire wannan damuwar da kike da kuma yawan tunanin da kike ba shi da wani amfani. Kin ji?
Kewan mahaifina nake, Safras. Tun da nake ban taɓa tafiya na yi kwana 2 ba tare da na ga mahaifina ba. Yau gashi har tsawon wata guda ban ga mahaifina ba, dole in shiga damuwa. Ina ji a cikin zuciyata mahaifina yana cikin damuwa da tashin hankali a dalilina. Ta yaya hankalina zai kwanta? In samu kwanciyar hankali, Safras.
Nihal, mahaifinki bai damu da ke ba, domin kullum sai na gan shi, shi ya ma manta da ke. Kwarai, ki yadda da maganata, domin ni na san yanzu kwata-kwata shi ba take yake ba, ya ma manta da ke.
Me kake son ka gaya mini? Cewa mahaifina kenan bai damu da ni ba? Bai damu da tafiyata na bar gida ba?
Tabbas, wannan ita ce gaskiyar magana. Nihal, ke ma ina so in baki shawara. Ki ƙoƙari ki cire wannan damuwa a cikin zuciyarki. Kamar yadda suka manta da mu suke rayuwarsu, mu ma mu manta da su mu zo mu yi rayuwarmu kamar yadda Allah ya tsara mana. Kin ji?
Ni halkin danne zuciya da ƙarfi.
Tashi mu je ciki.
Ko duniya da zafi.
Wannan aman da kike yawan yi na menene?
Wallahi ni ma ban sani ba. Kwana biyun nan sai in dinga jin zuciyata tana tashi. Sannan ina jin yawan kasala a jikina.
To abin da za a yi idan dare ya yi mutane suka rage zirga-zirga ya zama ba kowa. Zan zo da mota ƙofar gidan nan sai ki shiga ba tare da kowa ya ganki ba. Sai mu je akwai abokina Abba likita ne sai ya duba ki ko? Sannu, tashi mu je ciki. Ko na kawo miki ruwa sai ki wanke bakinki.
Mun saɓa wa iyayenmu. Mun saɓa wa Ubangijinmu. Kalamanka masu daɗi sun yi tasiri a zuciyata. Har na biye maka muka tafka babban kuskure. Da wani ido zan kalli mahaifina? Da wani kalamai zan yi amfani har ya fahimce ni? Mahaifina ya bani tarbiyya mai kyau domin yana son na kasance mace ta gari. Safras, duk ka rusa shi a kaina, ka cuce ni. Na yi kuskure, Safras, da na yadda na baka kaina.
Nihal, tabbas ba laifinki ba ne, wallahi laifina ne. Kuma daga yau ina so ki daina zargin kanki. Ni na jawo duk abin da ya faru, ni ne sila. Kuma abin da nake so da ke shine idan matsala irin wannan ta faru, ƙoƙari ake a nemi mafita a ga ya za a shawo kan matsalar Ba wai a ƙara shiga damuwa ba.
Ba kowane matsala ba ce, Safras, take gyaruwa. Wannan matsala tamu har abada ba za ta gyaru ba.
A'a, a'a Nihal, kar ki ce haka. Ni ina da mafita. Na samo mana mafitar wannan matsalar.
Babu wace mafita, Safras. Don haka ka daina yaudarar kanka.
Ina da mafita. Mafita ku shine wannan cikin na jikinki a zubar da shi kawai. Kin ga shi kenan, babu wanda zai ji daga ni sai ke. Kin ga shi kenan ya wuce.
Ma'aikata laifi biyu kenan, Safras? Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji? Wallahi, ba zan taɓa yadda a zubar da wannan cikin ba.
Ai ku zubar da cikin nan ya zama dole, saboda shi kaɗai ne zai sa mu kare mutuncinmu da mutuncin iyayenmu. Wallahi sai an zubar.
Mutunci? Maganan mutunci kake, Safras? Ai mun riga mun gama zubar da mutuncinmu. Mutuncin iyayenmu mun gama zubar da wa. Ka sani, wannan cikin da ke jikina ba zan taɓa yadda a zubar da shi ba. Mutunci kuma babu shi, mun gama zubarwa.
Nihal! Nihal!
Tun daga lokacin da na ƙi yadda a zubar da cikin, tun daga lokacin Safras ya daina bani duk wata kulawa. Ya tsane ni, yake ɗauko 'yan mata ya kawo su gidan da muke ciki, ya yi lalata da su. Idan na yi magana sai ya hau ni da duka.
Hakika kun yi kuskure babba. Da kuka bari shi ɗan ya tasiri a zuciyarku wajen bijire maganar iyayenku. To amma me yasa a lokacin da ya fara wulaƙanta ki ya kore ki, biki koma gurin mahaifinki ba? Kika je kina ƙoƙarin kashe kanki.
Na koma, na je gurin mahaifina. Da da farko ya karɓe ni, daga ƙarshe sai ya kore ni, ya tozarta ni a idon duniya.
A baba, dama can baka sani ba. Wannan shine haɗuwata da kai ta farko a rayuwa.
Iko Allah, to me ke tafe da kai?
Na zo ne mu yi magana da kai ta fahimta akan ƴarka Nihal.
Nihal kuma, wace ce Nihal?
Baba, Nihal ƴarka ce wacce aka same ta da jinin jikinka.
Kai, ni dai a yayana ba mai suna Nihal. Kaga da Allah mu bar wannan magana kaji.
Baba, baba, dan Allah da Annabi ina so ka nutsu ka bani aron hankalinka. Na yi imani da Allah cewa akwai soyayya Nihal a cikin zuciyarka. Kamar yadda ita ma a kodayaushe ba ta zance sai ambatanka. Baba, ko ka ƙi ko ka so, Nihal ƴarka ce wacce aka same ta da jinin jikinka. Na yi imani da Allah akwai soyayya Nihal a cikin zuciyarka. Kamar yadda ita ma a kodayaushe ba ta zance sai ambatanka. Ina so ka sani cewa hannunka fa baya riɓewa ka yanke ka yar.
Ka shi ne da surutu, haba. So kake ka tunzura ni, ka fama abin da yake damuna? To kan ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan, ka ji ko?
Baba, da ina faɗa ma gaskiya, shi ne za ka mare ni?
Na mare ka ko za ka rama, rama, rama. Ashe kana da hankali.
Baba, ina so ka sani, ‘yarka Nihal ta yi ƙoƙarin kashe kanta sakamakon baƙin ciki da damuwa da ke damunta.
Nihal ɗin ta mutu?
Baba, ba ta mutu ba. Allah ya ba mu nasara mun ceci rayuwarta.
Ai ba ku burge ni ba, da kun bari ta mutu da yafi.
Baba, Nihal tana cikin wani hali. Ya kamata
Kai, ni fa zantuttukan ka sun fara tunzura ni. Zan iya aikata komai akan haka fa. Ka ji na gaya maka. Da ka bar ƙofar gidan nan.
Shikenan. Allah ya huci zuciyanka. Zan tafi. Amma na sani kuma ina tabbacin cewa komin daren daɗewa wata rana sai ka neme ta. Sai ka neme ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya, to ni na shirya zan fita.
To Safras. Amma kafin ka fita ina so ka zauna za mu yi magana da kai. Na ce yarinyar da ka kawo min kwanaki ta zo ta gaishe ni. Me alaƙar ku da ita?
Mami, soyayya muke da ita.
Soyayya?
Aurenta za ka yi ko kuwa?
Da aure nake son ta, kuma ita ma wallahi tana so na.
Waye mahaifinta a garin nan?
Yar gidan Alhaji Hamza ce, mai kamfanin takalma.
Ka ce 'yar babban gida ce.
Wallahi.
To ka gaya mata ta sanar da iyayenta za a turo magabatanka.
Na gode, insha Allah zan gaya mata. Na gode.
Ya hasala sosai Umma. Zuciyarsa babu wata alama sassauci. Na iya ƙoƙarina na ga ya fahimci ni amma ya ƙi.
Haba, shi kuwa me yasa zai yi haka? Ai ya kamata ya sa ma zuciyarsa salama. Bai kamata ya ɗauki karan tsana ya ɗora ma ‘yarsa ta cikin shi ba.
Umma ya furta min da bakinsa cewa shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa. Ba ya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku. Yau ni ce mahaifina yake nuna min wannan tsanar.
Ki haƙuri.
Zuciyata cike take da nadama abin da na aikata. Mahaifina ya nuna min ƙauna, gashi yanzu na cutar da shi, kai tona.
Ki haƙuri, ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Babu wanda ya wuce ƙaddara, kin ji? Ki haƙuri. Komai ya zafi zai sauƙi.
Wai malam, ni tun da ka fita, ka je ka dawo naga ka dawo min a wani irin yanayi. Wayin jin dai lafiya.
Wannan kiran da na je ne shi yasa kika gani a wannan yanayin. Da na sani ma wallahi da ban fita ba.
To wani abin ne ya faru malam?
Wani saurayi ne ya zo min akan maganar Nihal. To abin da ya faɗa min ma sai faman wani ciwo da yake cikin zuciyata.
Me ya ce da kai to?
Cewa yarinyar nan Nihal tana yunƙurin kashe kanta saboda halin da ta shiga ciki.
Shine malam zaka ɗauki wannan abin ka saka a ranka? Tana shi yunƙurin kashe kanta, to da abin da ta jawo kanta ba ita ta jawo ba? A'a. Nan muna zaune a cikin gidan nan da mu da ita. Yarinyar nan ta zauna ta fitittike, ta fi son zuciya, ta je ta fi saurayi, suka je suka tafka abin kunya. Kuma yanzu kan tsuntsun da ya ja ruwa ba shi ruwa zai doka ba? A'a.
Wato Amina, a da na ɗauka Nihal ita ce maganin duk wata matsala ta ta rayuwa. Ashe abin ba haka yake ba. Saboda haka wallahi ni dai yanzu na yi nadama kasancewa uba a wajenta. Wallahi.
Gaskiya malam, ka daina sa wannan tunanin a ranka. Wallahi ka dinga haƙuri. Saboda mun ga ni na gaya maka wannan yarinya ita za ta cuce mu a cikin gidan nan. Ta sa mu zawarci da zance da karkata kai a cikin unguwa. Tun da gashi nan ka ɗauki komai ka ɗora a zuciyarka nata, kana ta damun kanka akan me? Ha?
Ba dole in yi kuka ba ko na rage wa kaina raɗaɗi.
Sai yaushe kenan?
Duk lokacin da ka ji kana muradin ganina, baka da hijabi da ganina. Ina mai shirin tarbarka.
Gaskiya na ji daɗi. Kuma ina godiya mai tarin yawa da irin wannan karrama nan da masoyiyata ta yi. Na gode sosai.
To, godiya angon Nihal.
Kina da matsala. Na sha gaya miki ba na so. Ki daina haɗa ni da wannan karfar yarinyar, ba na so wallahi.
Nihal fa ta so ka kamar ta hauka.
Sun da ta mun ba shi da amfani. Ba shi da amfani sai ma. Tun da dai duk sanda take mun ba za ta iya bin abin da nake so ba. Wallahi sanda take mun ba shi da wani amfani.
Ka rabu da ita kawai, rashin wayewa ne ke damunta.
Kuma kin ga haka ne fa. Kin san ita kazar gida ce. Kwakwalwarta babu komai a ciki sai dusa.
To yanzu cikin da kace a zubda ba a zubda ba. To yanzu in ta haife shi ya za ku kenan?
Ita ta yin da za ta yi da shi. Ni ina ruwa na.
Yanda za ku yi da shi dai, domin kai ne uban ɗan.
Kamar yaya?
To, ni zan shiga gida. Amma ka yi nazari akan maganar da na maka. Saboda idan ta haihu, dole za a yi ma ɗan gwajin jini. Ya tabbata ɗanka ne, ya zama wajibi sai ka anshe shi, baka da makawa.
Ya. Lafiya?
Mama.
Na'am.
Marata take ciwo da bayana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga Ina ji haihuwa ne.
Wayyo Allah na. Inna lillahi wa inna Ji nake kamar zan mutu, mama.
Sannu kin ji? Na shiga uku. Ko haihuwa ce?
Wayyo Allah na.
Ah, haihuwa ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu kin ji? Tashi mu shiga ciki. Tashi a hankali. Sannu. Sannu. Sannu kin ji? A hankali, a hankali. Haihuwa ce, Allah ya raba lafiya. Sannu kin ji? Raba ki da shi lafiya.
Ah, malam, ina kuma za ka je kai da ba daɗi kake ji ba?
Wallahi zaman ɗakin ne ishe ni, shi zan ɗan fita ƙofar gida ko na ɗan samu sa'ida.
Kai, malam, ni dai al'amarin nan naka kullum kuma kwana biyun nan sai ƙara sururu cewa kake yi. Na rasa gane kanka da gindinka.
A dole ki gani a cikin wannan yanayin, Amina. Saboda 'yan kwana biyun nan wallahi hankali na tashi yake, zuciyata tana raya min akwai wani mummunan al'amari da yake shirin faruwa ga Nihal.
Wannan ita ce babban matsalar take faruwa. Ka ɗauki soyayyar ta ka sa a ranka, ita ko bata san kana yi ba. Ita kuma ta ɗauki kyamarka ta saka a ranta.
Ki fa gane Nihal fa 'yata ce, ko da na ce ba na son ta to iya baki ne, amma ƙaunarta fal take a cikin zuciyata.
Ita ko na sani zuciyar ta cike take da kyamarka. Ƙwarai kuwa, tunda wannan tozarcin da ka je ka mata a ƙofar gidan nan a bainan nas, wallahi kai ka san yanzu zuciyar ta cike take da kyamarka. Gara in za ka daina ma ka daina, ka zauna lafiya. Ka gani ko? Ka gani ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu, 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 a hankali, a hankali, a hankali, sannu, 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 a hankali, yi nishi a hankali, a hankali.
Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu, ba za ki mutu ba. A'a, ba za ki mutu ba. Saura kaɗan, ya haƙuri, sannu, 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 a hankali, kaɗan, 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 a'a, a hankali, sannu, bari in je in sa a kira Talatu mai anguwar zoma. Daure, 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 ina zuwa.
Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dama yanzu nake ce bari leƙa ko zan ganka.
Mama, lafiya?
Wallahi Samir, Nihal ce take kan gwiwa.
Aihuwa za ta yi, mama?
Aihuwa ce. Dan Allah kai sauri gidan Talatu anguwan zoma, ka ce ta zo yanzu yanzu nan ina neman ta.
To mama, in aihuwa za ta yi, maimakon ai gara aka yi ta asibiti zai fi sauƙi.
A'a, ka dai mu yi ƙoƙari a gida, in ya gagara sai mu je asibiti. Dan Allah kai sauri, ka ce ta zo yanzu yanzun nan.
Bari kira wata.
Yawwa, to dan Allah kai sauri. Yawwa, i sauri.
Ya zama dole na ɗauki mataki a kanta. Kuma tabbas bai kamata na bata ta haihu ba.
Sami, alhamdulillahi ta sauka.
Ta aihu, mama?
Ta aihu. Ta aihu ɗanta namiji kyakkyawa, baka gan shi ba.
Namiji, mama?
Namiji. Wallahi cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, Samir. Bari shiga. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Yau ma ka sake dawa?
Ni ne dawo, baba.
Nihal ɗin ta mutu ne?
Nihal bata mutu ba. Sai ma ƙaruwa da aka samu. Na zo ne in maka albishi cewa Nihal ta aihu.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Ina nufin Nihal ta aihu. Ta haifi ɗa namiji. Kuma ta umarce ni da in zo in same ka roƙa mata alfarma. Tana so yaron a samar sunanka.
Yanzu cin fuskar Nihal har ya kai ta haifi ɗa a kwararo kuma ta ce za ta sa sunana Sani, ni Sani.
Baba, hakan ba ya nufin wulaƙanci ba zai ko cin fuska. Hakan ƙauna ce. Nihal tana ƙaunarka a cikin zuciyarta. A koda yaushe ba ta da abin da ya wuce ambatanka. Kullum tana faɗan kyawawan halayenka. Tana faɗan ƙoƙarin da kai akan ta wajen ganin ka ba tarbiyya ta zama mace ta gari.
Ni ma ƙarya nake in ce bana ƙaunar Nihal.